Daga kamfanin Yusuf Zamani mai suna Tarko. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kamar yadda kuke gani, mun zo muku da sabon bidiyo mai suna Tarko. Wannan bidiyo ne na wannan shahararren jarumin wanda za ku ga kwana biyun nan ya buɗe wuta shi ma fa a ɓangaren Nollywood gurin kawo sababbin fina-finan Indiya Hausa. Kai tsaye wannan mutumin da yana yin iya ƙoƙarinsa yanzu gurin kawo muku sababbin fina-finansa, kuma ba laifi yana yin iya ƙoƙari domin fahimtar da mutane da kuma faɗakar da su a cikin sababbin bidiyos ɗinsa. Da haka, kamar yadda kuke gani, ɗauke muke da sauran fina-finai waɗanda suka fito a wannan satin. Da haka ka sa ido sosai da sosai. Idan ka ga bidiyon da kake buƙata ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan bidiyos ɗin wanda kake so, kai tsaye za ka iya ɗaukar lambar mu ta waya wacce muke ajiyewa akan kowane bidiyo, sai ka mana magana. Wannan dai sabon bidiyo ne nashi mai suna Tarko wanda kamfanin Yusuf Zamani ya fassara. Sannan bugu da ƙari, kamar yadda kuke gani, ɗauke muke da sauran fina-finai na sauran kamfanonuwa waɗanda suka fassara a cikin wannan sati. Da haka kai tsaye idan kana buƙatar kasuwanci da mu ko kuma kake samun irin fina-finai irin waɗannan da zarar sun fito ba tare da kana shan wahala ba, ko kuma kana ɗauko bidiyo ka je ka ga ba shi bane ba, to duk wannan insha Allahu ya riga da ya ƙare. Kai tsaye a wannan bidiyo namu muna nuna muku yadda za ka rinƙa samun sababbin fina-finan mu a kan lokaci da zarar sun fito. Kai dai kawai ka ci gaba da kasancewa da mu. Idan a YouTube kake, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai taimaka gurin ka ke samun sababbin fina-finan mu a duk lokacin da muka tsora. Kamar yadda na yi muku bayani, duk mai buƙatar kasuwanci da mu, muna da group na VIP wanda a ciki ne muke sa duk wasu sababbin fina-finan mu da zarar sun fito. Da haka kai tsaye idan ka ga bidiyon da ya burge ka a cikin waɗannan fastoci da kuka gani, za ka iya ɗaukar lambar wayar mu sai ka mana magana, ko da ta WhatsApp ne ko ta Telegram. Insha Allahu za mu duba mu ga ta yaya za ka fara kasuwanci da mu. Mun gode.